Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka jama'a masu sauraron mu a wannan tasha mai tarin albarka na Wisal Hausa TV, a wannan darasi namu na ainihin Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna yi muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da wannan darasi namu na bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ba a manta ba a darasinmu wanda ya shuɗe mun fara yin bayani dangane da abin da ya shafi Isra'i da Mi'raji, daraja da baiwa da kyauta ta musamman wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da manzon rahama a shekara ta 10 da annabci, bayan waɗansu abubuwa waɗanda yake ba su da daɗi sun faru a jere. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya manzon Allah, ya canza masa da abubuwan alheri wanda duniya ba za ta gushe ba tana ambaton waɗannan abubuwa, kuma ana yin la'akari da su, ana fitar da darussa na musamman waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan abubuwan da suka faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a shekara ta 10 da annabci. Idan ba a manta ba mun fara bayani dangane da Isra'i. Muka yi bayanin cewa Isra'i shine tafiyan da aka yi da annabi wanda mala'ika Jibril ya zo ya yi da manzo Allah akan buraka daga ainihin masallacin Kaaba zuwa masallacin Qudus, tafiya mai nisa wanda ya kai na tsawon wata guda, amma sai gashi sun yi a kankanin lokaci. Wannan ma daraja ce ta musamman wanda yake daɗa tabbatar da ikon Allah.
Bayan wannan kuma annabi ya jagoranci annabawa da manzanni sallah a masallacin Qudus, wanda yake daɗa tabbatar da shugabancin manzon Allah akan annabawa da manzanni, wato tun daga nan duniya kafin ma a je lahira, wanda shine sahibu shafa'atul kubra, wato ceto wanda yake mai girma, wanda kowane annabi ba zai iya yi ba, zai tsorata, zai ce ba zai iya ba. Za a je wajen annabi Adam ya ce ba zai iya ba, annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, Annabi Musa alaihi salam ya ce ba zai iya ba, annabi Isa ma ya ce ba zai iya ba. Duk da darajansu da matsayinsu a wajen Allah, ran tashin kiyama za su ce ba za su iya ceto wa kowa da kowa ba, wato na gama gari, sai dai a je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma idan an je wajensa zai ce ana laha, ana laha, daman wannan matsayi nawa ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya baki. Tunda annabi ya ce idan mai kiran sallah ya kiran sallah muka amsa, to mu roƙan masa matsayi a wajen Allah. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa fa'asu maqaman Mahmud alladhi wa'atta. Annabi ya ce ai wannan addu'a, duk wanda ya wannan addu'a halat lahu shafa'ati yawmal qiyama, lalle ran tashin kiyama zan masa ceto. To wannan ƙarin bayani ne dangane da wato darajatar matsayi wanda yake mai ɗaukaka, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi na ainihin ashafa'atul kubra, wanda yana daɗa tabbatar da shugabancin annabi akan sauran annabawa da manzanni. Idan manzo Allah ya zo ya yi wannan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, to idan ya zo ya yi wannan shikenan kuma sai a ci gaba da ainihin yin hisabi, yan aljanna su je aljanna, yan wuta su je wuta, a yi duk abubuwan da za a yi. To jagorancin sallan da annabi ya yi wa annabawa da manzanni a masallacin Kudus, wannan yana tabbatar da jagorancin sa ranar tashin alkiyama. Kuma aka kawo wa annabi abin sha, ya ɗauki madara ya sha ko ya ɗauki nono ya sha, wanda yake gwada cewa lalle mutane za a same su masu sassauci, masu biyayya ga Allah, masu taka tsantsan, masu gudun duniya, wanda ba za su kauce ga barin bautan Allah ba. Da annabi ya ɗauki giyan aljanna da kawo masa, da ba mamaki mutane za su yi ta tsageranci, za su yi ta yin abin da suka ga dama, za su rinka shiga cikin jin daɗin da zai shagalar da su ga barin bautan Allah. Kuma daga nan manzo Allah sai ya hau sama da shi da ainihin mala'ika Jibril. Wannan shine Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiyan dare da bawansa. Wane ne bawansa a nan? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda wani hadisi manzo Allah yake cewa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ya ce abin sani ni bawan Allah ne, don haka ku ce bawan Allah kuma manzon Allah. Innama ana Abdullah la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku zuga ni ku yaba min, ku ƙetare iyaka wajen yaba min kamar yadda wato kiristoci ko nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, domin garin yaba masa ne suka ce ai shi ɗin nan ɗan Allah ne. Faqtalafa al-ahzabu min bainihim fawailul ladina kafaru min mashhadi yawmin azim, wanda suka yi saɓani yayin da suka ji yayi musu magana a lokacin da yake cikin zanin goyo. Saboda haka kada ku zurfafa wajen yabona, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama atratin nasara ibn Maryam, kamar yadda nasara suka yi wa ɗan Maryam. Innama ana abdu, lalle ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, saboda haka ku ce bawan Allah ne manzon Allah. To don haka lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi daraja ta musamman, wato wanda Allah ta'ala ya zaɓe shi da wannan Isra'i. Shine subhanallazi, tsarki ya tabbata wa Allah, allazi wanda asra bi abdihi laylan, yayi Isra'i da bawansa cikin dare. Malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara wannan sura ne da kalman subhana, domin saboda abin da zai faɗa abin mamaki ne, abu ne wanda yake mai girma. Sai mai imani ne zai yi imani da wannan, sai mai tsoron Allah ne zai yi imani da haka. Shi yasa ya fara da subhana, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Min al-masjidil harami, daga masallaci mai alfarma na Makka, na Kaaba kenan, ila al-masjidil aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa, wato na Qudus kenan, alladhi barakna haula, wanda muka yi albarka a gefensa, domin saboda annabawa da dama sun zauna a wannan wuri kuma sun yi bautan Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan masallaci. Shi yasa ya kasance shine masallaci na uku a duniya. Masallaci na farko masallacin Kaaba, Duk wanda ya salla a cikin masallacin Kaaba, to fiye da ya yi sallah ne a kowane masallaci a duniya sau 100,000. Sannan na biyu sai masallacin Annabi da ke birnin Madina. Duk wanda ya salla a masallacin Annabi da ke birnin Madina, to fiye da wanda ya salla ne a dukkan masallatan duniya ka kaf gaba ɗaya sau 1,000 in banda masallacin Kaaba. Sannan masallaci na uku sai masallacin Qudus, shine Almasjidul Aqsa. Duk wanda ya salla a wajen, Allah zai ba shi daraja da lada wato fiye da wanda ya salla kowane masallaci in banda na Makka da na Annabi da ke Madina wato sau 500. Saboda haka haka suke a jere, daga masallacin Kaaba sai masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Almasjidun Nabawi. Sannan na uku sai masallacin Al-Aqsa, masallacin Qudus. To tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiya da bawansa cikin dare daga masallacin Kaaba zuwa masallacin Qudus, allazi barakna haula, wanda muka sanya albarka a gefen albarka tattalin arziki, albarka na annabawan Allah da manzanni, albarka na bayin Allah na ƙwarai, musamman ma a wancan lokaci. Allazi barakna haula linuriyahu min ayatina. Mun yi tafiyan nan da shine don mu gwada masa ayoyinmu. Lalle Allah ta'ala ya gwada masa ayoyi, tunda buraka ta zo ta ɗauke shi aya ce, mala'ika Jibrilu ma aya ce, duk da kasancewa ya saba da wannan aya. Jagorancin sallan da ya yi wa waɗannan mutane aya ce. Annabi bai taɓa zuwa Kudus ba, zuwansa na farko kenan, aya ce. Sa'an nan wannan abin da aka kawo masa daga gidan aljanna aka tarbe shi da shi, wannan ma aya ce. Zuwa sama da aka yi da shi, wato abin da ya hau suka je sama, aya ce. Sama ta ɗaya aya ce, sama ta biyu aya ce, sama ta uku aya ce, wa haddith wala haraj, har zuwa inda wato bayanin ka zai tsaya. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada masa ayoyi, shi yasa ya ce linuriyahu min ayatina. Allamu lita'ali, linuriyahu min ayatina, domin mu gwada masa daga cikin ayoyinmu, wasu daga cikin ayoyinmu, dun ba duka ba ne. Waɗannan waɗansu ɓangarori ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa sami'ul basir. Lalle Allah mai ji ne ga duk wanda ya roƙe shi falala ko daraja ko ɗaukaka, to Allah yana ji. Kuma Allah mai ji ne ga duk wanda ya roƙe shi kariya da ainihin wato ainihin shamaki, Allah mai ji ne kuma zai masa. Albasir, kuma Allah mai gani ne duk abin da yake gudana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani. Abin da ake so ka mai da al'amari zuwa ga Allah, ka yi haƙuri. Waɗannan sifofi ne na Allah na musamman. Don haka wannan aya ta tabbatar mana da cewa lalle an yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma a wannan Isra'i ya ga ayoyi barkatai, kuma lalle wannan Isra'i daraja ce ta musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ambata a baya, lalle akwai ayoyi daki-daki waɗanda suka tattaru a ƙarƙashin wannan, wanda dole mu keɓance darussa na musamman a can gaba insha Allahu ta'ala, wanda za mu ƙara yin bayani. To wannan Isra'i da aka yi da annabi shine ainihin mafari na farko. Daga nan kuma sai Allah ta'ala ya yi mi'raji da shi. Mi'raji shine ɗaukansa da aka yi zuwa sama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai manzon Allah sararin samaniya. Lokacin da mala'ika Jibrilu da annabi suka je ta sama ta ɗaya, to sai suka je ainihin ƙofa. To tafiyan ma da ke tsakanin ƙasa da sama wato tafiya ce mai nisa, tunda za ka samu rocket wanda idan aka harba zai yi gudu na bala'i, don jirgin da ya fi gudu kenan ta wajen sararin samaniya a duniya shine a samu rocket mai bala'in gudu. Idan da za a harba shi, ba mamaki sai ya shekara 500 kafin in an harba shi daga ƙasa, sai ya yi shekaru ɗaya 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 har 500 kafin ya je sama ta ɗaya. Saboda haka ba ƙaramin kadada ba ne, bi ma'ana wato masafa ce wanda take mai nisa ƙwarai da gaske. Amma sai gashi manzo Allah ya tafi a kankanin lokaci tare da mala'ika Jibril. Lokacin da suka je, sai suka je kofan ainihin sama ta ɗaya, suka kwankwasa, aka ce su wane ne? Mala'ika Jibril ya ce ni ne. Kai da waye? Ya ce ni da Muhammad ne. Aka ce an aiko masa ne? Suka ce ƙwarai kuwa. Sai suka ce madalla da wannan bako na musamman wanda zai zo. Sai aka buɗe masa ƙofa. Wannan shi yake gwada mana cewa lalle ashe sama wato tana da ƙofa, kuma kowace sama ma tana da ƙofa. Ba wai ta ko ina ake shiga ainihin sama ta ɗaya ba, a akwai ƙofa ta musamman. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara maka shiga, to ta wannan ƙofa za ka shiga, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ta'ala ya bashi wannan daraja. Ko da yake bayanin da muka yi na cewa in Allah ya kaddara maka shiga, ba wai wannan yana gwada cewa akwai sauran kofan annabci ko manzanci ba ne. A'a, an rufe kofan annabci kuma an rufe kofan manzanci. Saboda haka Ka roƙi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya hore, wannan zai baka ko da yaushe ne. Amma maganan ka je sama, ka je sama ka yi me, ka je sama ka yi me, a kira ka sama kai awa za a kira ka sama? Saboda haka wannan ba matsayinka ba ne, yafi karfinka. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka buɗe masa kofan sama ta ɗaya, shikenan sai ya haɗu da ainihin Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam shine baban kowa, Abul bashar, shine baban mutane gaba ɗaya. Ya ce madalla da ainihin ɗa, madalla da annabi. Lokacin da suka gaisa, sai dai kuma ya ga Annabi Adam idan ya kalli ɓangaren dama sai ya yi murmushi saboda yana ganin fararen abubuwa. Idan ya kalli ɓangaren hagun kuma sai ya yi bakin ciki, ya yi kuka saboda yana ganin baƙaƙen abubuwa. Shine mazo Allah ya tambayi mala'ika ya masa bayani, menene wannan? Aka ce farare waɗannan su ne al'ummarsa, wato ainihin zuriyansa waɗanda za su shiga aljanna, waɗanda suka yi biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ta'ala yake gwada masa su. Shi yasa idan ya gansu sai ya murmushi, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Amma in ya kalli ɓangaren haguna, waɗannan baƙaƙe su kuma su ne zuriyansa waɗanda suka yi tawaye wa Allah, masu shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci farare cikin Qur'ani yan aljanna ne, baƙaƙe kuma yan wuta ne. Wa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, waɗanda fuskokinsu suka zama baƙaƙe, to waɗannan kan akafartum ba da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin. Wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin, cikin suratu Ala Imrana. Wa innaka laminal mursalin kuma aya ce cikin suratul Baqara. Saboda haka tilka ayatun, wato waɗannan ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin, kuma Allah ba yana nufin zaluntan bayi ba ne. Duk wanda ya aiki mai kyau zai samu aljanna, sakamako mai kyau. Duk wanda ya mummunan aiki zai haɗu da mummunan sakamako, gidan wuta kenan, Allah ya sauwaƙe. To lokacin da manzo Allah ya wuce Annabi Adam a sama ta ɗaya, da ya je sama ta biyu suka kwankwasa aka buɗe musu kamar yadda ya wato ya faru a ainihin sama ta ɗaya. Sai kuma ya haɗu da Annabi Isa da Annabi Yahaya, wato daman 'ya'yan ummomi ne, sun yi zamani lokaci guda. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa su a ainihin sama ta biyu, Annabi Isa alaihi salam da Annabi Yahaya alaihi salam. Wato Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya da kuma Annabi Isa ɗan Maryam. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin ƙara musu tsira, Allah ya amince da su. To da maza Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya wuce Annabi Isa da Annabi Yahaya, sai ya tafi ainihin sama ta uku. A nan ya haɗu da Annabi Yusuf alaihi salam, wanda Annabi ya yi bayanin cewa Annabi Yusuf alaihi salam Allah ta'ala ya ba shi wato shatar al, ainihin shine ɓangare na kyau, wani ɓangare ko rabi na kyau. Allah ya ba shi kyau, kyakkyawa ne ƙwarai da gaske. Ba mamaki wannan shi yasa a lokacin da ya yi zamani a ainihin ƙasar Misra aka yi ta samun rikici iri-iri daban-daban, har ya kasance uwar ɗakinsa wato ta nemi ya yi aikin lalata da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya kare shi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Lallai ta yi yunkuri ta jawo shi, shi din ma ba domin Allah ya kare shi ba, wato da ya yi biyayya, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya kare shi. To ya shiga matsatsi iri daban-daban, amma daga baya Allah ya kasance ya mayar da shi wato kamemmen mutum ne mai mutunci, domin kyawunsa bata sanya shi ya lalace ba. Kamar yadda ta ce al'ana hashasal haqqu, yanzu kan gaskiya ta bayyana. Wala qarawatuhu an nafsihi, lalle ni ne na neme shi yayi aika aika da ni, amma kuma lalle wannan mutumin kirki ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haɗu da Annabi Yusuf a ainihin sama ta uku. Wato da ya haɗu da shi a sama ta uku, shi ma suka gaisa. Bayan sun gaisa sai ya wuce ya je sama ta huɗu, ya haɗu da Annabi Idris alaihi salam, wanda Allah ta'ala ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, lalle mun ɗaukake shi a matsayi wanda yake mai daraja ƙwarai da gaske, shine Annabi Idris. Bayan sun gaisa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya wuce a sama ta huɗu, sai ya haɗu da Annabi Harun, wanda yake yi wa Annabi Musa alaihi salam. Kamar yadda Annabi Harun, Annabi Musa, lokacin da Allah ya zaɓe shi ya aiko shi zuwa ga Fir'auna, akwai addu'a ta musamman da ya yi, kuma Allah ta'ala ya karɓi addu'o'insa kakaf gaba ɗaya a take a wajen da ya yi. Don Annabi Musa alaihi salam shine ya roƙi Allah ta'ala wato ya ba da annabci ko manzanci wa Annabi Harun. Ga abin da Annabi Musa ya ce: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri Wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukra. Allah ta'ala sai ya ambata masa abubuwan da ya masa a can baya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan addu'a ce muhimmiya, a buɗe masa kirjinsa, a sauwake masa al'amarinsa, a warware masa wato kullin da yake cikin harshensa, saboda idan yayi magana wa mutane su gane. Sa'annan kuma waje alli waziran min ahli, ya Allah ka sanya wani mai taimako na a cikin iyalaina, Haruna akhi, wato annabi Harun wanda yake dan uwana ne, a bashi wannan matsayi domin ya taimaka mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da Annabi Haruna. Kaji dalili. Ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri, ya Allah ka ƙarfafa bayana da shi, ka yi tarayya da shi cikin al'amarina, shine wa ashriku fi amri. Wasu malamai suka ce shi ma a bashi annabci kamar yadda aka bani. Nusabbihaka kathira, mu ambace ka ambato mai yawa, kuma sa'an nan lalle kai Allah Tabaraka wa ta'ala mai daraja ne a wajen mu. Yasa ya ce wa shudud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira innaka kunta bina basira. Allah ta'ala ya ce kad utita sulaka ya Musa, duk abin da ka roka Annabi Musa an baka. To sai gashi an haɗu da annabi Harun a ainihin sama ta biyar, sannan a sama ta shida sai kuma ka haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Don a sama ta shida manzo Allah ya haɗu da Annabi Musa, nan ma suka gaisa, sa'an nan ya wuce. Bayan ya wuce sama ta bakwai ya haɗu da Annabi Ibrahim wanda yana kishin gida a cikin Albaitul Mamur. Annabi Ibrahim ya ce madalla da ɗa, domin saboda Annabi Ibrahim shine kakan annabi na ƙololuwa kafin wato aje kansu annabi no annabi Adam alaihi salam. To bayan nan kuma sai ya wuce, da suka wuce gaba da mala'ika Jibril sai da ya je ainihin Sidratul Muntaha da ainihin jannatul ma'awa, wato aljanna ta ainihin zama gaba ɗaya. Da ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya bashi salloli guda 50, aka bashi salloli ɗaya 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 har guda 50. Da aka ba da manzo Allah salloli guda 50 ya dawo ya haɗu da Annabi Ibrahim suka yi bankwana a ainihin sama ta bakwai. Da ya zo sama ta shida suka haɗu da Annabi Musa alaihi salam, sai Annabi Musa ya ce salloli sun yi yawa wa al'ummanka, ka je a rage. Manzo Allah ya koma wajen Allah aka rage 5, a wata ruwaya aka rage 10. Ya sake dawowa wajen Annabi Musa ya ce ka sake komawa saboda mutanenka masu rauni ne, idan aka ba su salloli 50 ba za su iya ba. Haka manzo Allah ya ta zirga-zirga tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ainihin Annabi Musa alaihi salam, ana rage waɗannan sallolin sai da salloli suka dawo guda 5. Da salloli suka dawo guda 5, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya dawo ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam a ainihin sama ta shida, ya ce ka sake komawa 5 ɗin ma a rage, saboda 5 ɗin ma wato waɗansu ba za su iya ba, kamar yadda muke gani a yanzu. Saboda akwai sallolin da za ga mutane ba sa haɗuwa, kuma musamman ma a ce sallar la'asar kaga mutane suna sakaci da sallar la'asar, wanda yake ita ce as-salatul wusta, ko kuma sallan isha'i mutane suna sakaci da wannan sallah, ko kuma sallan asuba. Saboda haka da ba mamaki idan aka koma in za a rage, to mai yiwa a rage sallar la'asar ko sallan isha'i da sallan asuba, ya kasance ana sallan magariba da sallan azhar ko la'asar, shikenan kawai. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi cewa daman sallolin guda 5 ne, wato asuba da azhar da la'asar da magariba da isha'i. Kuma duk wanda ya ɗaya daga ciki Allah zai ba shi lada guda 10, wal hasanatu bi ashri amsalha. Domin idan mutum ya aikata abu guda ɗaya to Allah zai ba shi 10, shikenan. Saboda haka duk wanda ya salloli guda 5 Allah zai ba shi ladan 50. Wannan daraja ce ta musamman. Sannan sai manzon Allah ya sauko. To wannan mi'raji da aka yi da annabi ya samu wannan matsayi, Allah ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani. Domin da manzon Allah ya dawo ya ba da labarin abubuwan da ya gani, kamar yadda Allah ya ce ma zagal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagal basaru wa ma tagha. Lallai mazu Allah ya ga ayoyi masu yawa a wannan tafiya, ya ga mala'ika a tsuransa, ya ga aljanna, ya ga wuta, ya ga Sidratul Muntaha, abubuwan mamaki iri daban-daban. Sama ta ɗaya abubuwan mamaki, ta biyu ma haka, ta uku ma haka, ta huɗu ma haka, ta biyar ma haka, ta shida ma haka, ta bakwai ma haka, ta can ƙwaloluwa ma haka. Tunda sai da manzo Allah ya je har al'arshin Ubangiji amma bai ga Allah ba.
Bai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, domin saboda malamai sun yi bayanin cewa ba a ganin Allah a nan duniya sai idan an je lahira. Wannan aƙida ita ce ta tabbata, duk wanda ya imani zai ga Allah ta'ala a cikin gidan aljanna. Lillazina amanu alhusna wa ziyada, lalle waɗanda suka yi imani suna da sakamako mai kyau na gidan aljanna da ƙari. Ƙari shine ganin Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, lalle waɗansu fiskoki a wannan rana masu ƙyalƙyali ne don za su ga ubangijinsu. Amma waɗansu fiskoki a wannan rana wato za ka gansu ina, yawma idhin an rabbihim lamahjubun, su waɗannan a wannan rana wato za a kawar da su gabarin Allah, ba za su gan shi ba, ba za su ga Allah ba. Saboda haka lalle Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya daidaita akan al'arshinsa kuma ya kusantar da annabinsa. Ar-rahmanu alal arshi istawa, Allah ya daidaita akan al'arshi istiwa'un yaliqu bihi, daidaito wanda ya dace da Allah, min gairi takyifin wala tashbihin wala ta'til, ba tare da mutum ya yi tashbihi ko ya kwatanta ko wani abu makamancin wannan ba. Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna wal jama'a. To maza Allah ya yi mi'raji ya dawo, shine ya ba da labari wa ainihin Qurayshawa ga abin da ya gani. Amma suka ce ina, ba su yadda ba, suka yi ta jayayya da manzon Allah. To wannan abu ya faru ne fa a shekara ta 10 da annabci, domin a daɗaɗaran annabi, a faranta masa rai daga abubuwan da suka faru gare shi, kuma a ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah don yana kan gaskiya. Lalle hakika wannan martaba ce ta musamman ga annabi rahma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A darasinmu na gaba insha Allah ta'ala za mu yi ƙarin bayani akan wannan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.